الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله محمد بن عبد الله صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 18 ga watan 6, ƙaura da hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina yana da shekara 1446, wanda hakan ya yi daidai da 20 ga watan 12, watan Disamba na shekara ta 2024 a shekarun Bature na Girgori. Karatunmu na yau shine karatu mai namba na 480 cif cif a cikin wannan littafi na Aljami'u Sahih wal Musnad min ahadisi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama wa sunanihi wa ayyamihi, wallafar Abu Abdullahi Muhammad ibn Isma'il al-Bukhari rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a wa askanahu Allahu fasiha jannatihi. Har yanzu muna cikin kundin da Imam al-Bukhari ya kulla don yi mana bayani akan hukunce-hukuncen ba da shaida da karɓar shaida a mahanga ta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya kwararo mana ruwayoyi daban-daban da zantuka daban-daban. Satin da ya gabata mun kwana a cikin babi na 28 ne a wannan kundi na Kitabu Shahadat, babi mai taken babu man amara bi injazil wa'di, babi na ambato mahimmancin wato wanzar da alkawari ko cika alkawari ko kuma rashin cika alkawari abu ne wanda za a iya sukan shaida da shi akan cewa shi ba nagari ba ne ba,